To saboda lokaci ya ja, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Tambayar farko, kafin mai karatu ya fara karantawa, akwai wata baiwar Allah da take auren wani har suka samu haihuwa biyu ko uku, to kuma sai ya kasance sun rabu. Dalilin rabuwarsu kuma ba shi mijin baya sallah. To bayan sun rabu kuma sai ta je ta aure a wani wuri, da ta yi wani aure sai suka rabu da wannan mijin na biyu. To bayan ta fito sai kuma iyayenta suke so ta koma a wurin wancan mijin na farko, wato ki sallah din. To sai ake tambaya, wai ya halatta ko bai halatta ba? A gaskiyar al'amari, sallah shine mafi girman rukuni a cikin musulunci bayan kalmar shahada. Da haka duk wanda baya sallah bai kamata a zauna tare da shi ba. Da ana dokar musulunci, hukuncinsa shine kisa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ke tsakaninmu da kafirai shine sallah, duk wanda ya barta shi ma ya tafi. Ya kasance kuma in ya tura rundunar yaki a kowane gari yake cewa kafin ku kai musu hari ku yi shiru, in kun ji kiran sallah ku ƙyale su, in ko lokacin sallah ya ba ku ji kiran sallah ba ku yake su, kafirai ne. To dan saboda haka yana da hadari ƙwarai da gaske. Wannan bawan Allah idan yana son matarsa ta koma sai ya ci gaba da yin sallah, kuma sallan da zai gata zai wa kansa dan ya tsira daga azabar Allah gobe kiyama. Domin kafirai yan wuta bayan an saka su wuta za a tambaye su me ya shigar da ku wuta, za su faɗi laifukan da suke yi. Za a ce ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna naqudu ma al-qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi ad-din hatta atana al-yaqin. Za a tambaye su me ya shigar da ku wuta, za su ce ba mu kasance muna yin sallah ba. Sannan da sauran laifukan da suka ambata a baya. Kaga rashin yin sallah zai kai mutum zuwa ga wuta kenan. Mutum ko yana yin ta amma baya yi akan lokaci, sai lokaci ya fita, an yi masa alkawalin azaba. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, wanda suke jinkiri ba sa yin ta kan lokaci, an musu alkawalin azaba. To ballantana mutumin da kwata kwata baya yin ta. Dan haka muna masa nasiha ya ci gaba da sallah. Ita kuma matar matuƙar bai yi sallah ba to bai halatta ta zauna da shi ba, dan ba a zama da mutumin da yake wannan shine halinsa. Allah ya tsare mu. Kuma kar iyayenta su ce za su matsa mata akan wannan. In ana maganan dan sun haihu ta koma dan ta riƙe yayanta, yaya Allah ne ke rikewa, ba ita ce za ta riƙe ba. Ita za ta yi iyakacin ikonta ne lokacin da take raye. Ta iya komawa yau kuma ta mutu a gobe, ko shi mijin ya mutu a gobe, kuma sai a yaya. Har yanzu dai rikon yayan da yana nan a hannun Ubangiji ta Allah. Da haka idan Allah ya tsara doka sai a bi. Allah na iya kawo miki canji, kuma yanzu kina cikin wata mai alfarma, kina da dama ki roki Allah a cikin addu'o'i, a cikin sallolin da zaki na tarawihi da sallan tahajjud, ki roki Allah ya baki miji na gari. In kuma wancan mai shiriwa ne, ki roki Allah ya shirye shi, amma kar ki dashi koma sai an koma, sai ya ci gaba da sallah tukuna. In bai ci gaba da sallah ba za ki koma wajensa ba. Mai tambaya na biyu ya rubuto da harshen Larabci, ya ce mutum ne mutuwa ta zo masa, kafin ya mutu sai ya raba dukiyarsa da kansa, ya raba wa 'ya'yansa. Ya halatta? Bai halatta ba. Raban gado abu ne daga wajen Allah. Ka mutu ka tafi, ayar suratul nisa'i ce za ta raba abin. Kafin ka zo da matan ayar tana nan, yusikum Allahu fi auladikum, za a faɗa abin da za a baiwa kowa. Amma yanzu ka iya gama rabon kuma daga cikin waɗanda ka raba ɗaya daga cikin su ya riga ka mutuwa, to sai yaya kenan? Saboda haka duk abin da Allah ya tsara sai abin da ya ce, ba kai ne zaka tsara wa ƴaƴanka ba. Idan ka mutu su za a raba musu. Ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ita tana cewa in ta zo sallan kiyamul laili sai takan ga mata ƴan wanta suna yawo a cikin sahu. Shin malam, ya halatta ne a yawo a cikin sahu ko kuma?
Idan ka wuce ta gaban sahu babu laifi a kanka. Saboda shi da a ce ka wuce ta gaban liman ne za a ce ka ketarawa shi limami sallah tare da duk wanda ke bayansa. Amma in sahu ka ketara, tsakiyar sahu ka wuce, ana cikin sallah suna da liman, liman na can gaba, ka wuce ta tsakiyar sahu, wannan baya cikin ketara sallah. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Akwai hadisin da Annabi na cikin sallah sai dabba akuya ta zo za su wuce ta gabansa, sai yake ta ƙoƙarin hana ta, ta ki tsayawa. Da ta taho sai Annabi ya ta tafiya yana ci gaba yana ci gaba har sai da ya haɗa ƙirjin shi da bango na katanga da ke gabansa, sai akuyar ta bi bayansa, sannan kuma sai dawo da baya da baya koma kashin fitarsa ta sallah. Saboda haka wannan yana nuna kenan a iya wucewa ta bayan sahu kenan, tsaka bayan liman kenan.
Wa tana ce tana sake cewa malam, tambayan ta na biyu tace ita ne tana karatu a wannan makarantar islamiyyar matan nan, kuma ta zo ta shiga itikaf. Malam, zai yi ne ta je ta yi Ɗauki ilimin ta, darasin ta can tun da ta shiga cika, ko kuma ba zai iya ta je can ta ɗauki ilimin ba?
Mafi kyau ta zauna cikin itikafi, ta yi ibadojinta, ta yi muzakara, ta yi abin nan na karatunta na da, ta yi ta bita na karatun da ya wuce a baya. Saboda idan ta je za su tattauna su da yan aji, za a yi surutu. Ko mata baka raba su da tsegumi, kila same ki cikin masu tsegumi. Saboda haka ki zauna itikafi, ki ta karatun alqur'ani. Abin da ya duka itikafin kwana nawa ne ya riga ya zo ya wuce, saboda haka abin da zai wuce ya kamata a ribace shi. Wancan karatu kuma in kika fita zaki ci gaba da zuwa a koyaushe.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, kwanakin baya ka yi bayani kan cewa mutum zai iya bin ɗan ɗarika kuma wanda yake salatul fati sallah. To malam, shin akwai wani hadisin da ya nuna haka ne? In ji shi haka.
Ani ba na maganar ɗarika in ma ba ku manta ba, bid'a kawai muke magana gaba ɗaya, sai ɗarika ta shiga har cikin da ita ma bid'a ce. Dan ba ma keɓance ɗarika da magana, muna magana ne akan bid'a ala umumiha. To sai ya kasance shi'a ya shiga ciki, ɗarika ta shiga, khawarijanci, mu'tazilanci, dukkan wani titi wanda ba musulunci ba ya shiga ciki. Muna magana akan bid'a, sai muka ce magabata sun yi magana dangane da bin dan bid'a sallah, sai suka ce dan bid'a iri biyu ne. Akwai wanda bid'a sa ta kai da kafirta shi, irin wannan ba za a bi sallah ba. Akwai wanda bid'a sa bata kafirta shi ba, wannan kuma ya halatta bi sallah. Ko muka ce bin sallah da aka halacci ake magana, ba ca aka yi ba ka je ka nemo duk inda dan bid'a yake sai ka bi sallah, ba ca aka yi ba ga masallacin Ahlus sunna ka ƙyale ka je ka bi dan bid'a, babu wanda ya ce maka haka. Abin da ake magana halacci, inda a ce zan bi shi na yi laifi, ban yi laifi ba, sallah ta tana nan, matuƙar bid'a da yake bata kafirta shi ba. Kuma auna cewa bid'a za ta kafirta mutum ko ba za ta kafirta mutum ba, Ibnu Taymiyya ya ce dole hatta ta tawaffara shurut wa tantafi al-mawani, sai sharuɗa sun cika kuma dukkan wani mani'i ya kau, to sannan sai kalmar kafirci ta sauka akan mutum. Lalle akwai abin da mutum zai yi kafirta, amma ba daga yin sa ba kuma zaka ce masa kafiri, sai ka bi sharuɗan da malamai ke bi wajen zartar da hukunci. Akwai lokacin da mutum na cikin bid'a yana yi dan neman yardan Ubangiji, shi an dora shi ne akan wannan, bai san cewa ma abin bid'a ba ne ba. Da zaran ka zo ka ce masa kafiri, babban abin da zai gani wannan abin da nake ai alkhairi ne, ta yaya aka na zama kafiri, na zama kafiri? Kuma kaga akwai malaman dariƙa masu wayo, idan aka ce kaza akan sai yanzu duk wanda ya ce salatul fati baya so, to me yake ki? Yana kin abu guda biyu. Na farko baya son Allahumma, me a cikin ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati zuwa ƙarshe, sai su ce kuma baya son Muhammadu kenan. In ka ki salatul fati ko ka ki waɗannan ababen guda biyu. To da haka suke ɗora kuma jahilai akai sai su tafi. To a nan ansa a nan gurin sai ka ce banki Allahumma ba shi kadai dinsa, banki Muhammad ba shi kadai dinsa, ina son sa, amma wannan jerin da ka kawo min inda Allahumma ke ciki akwai wani a madadinsa wanda annabi ya bani. Kai ka ce naka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima abulika, kuma kai ka kawo kayanka da kanka. Annabi kuma ya ce mun qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Saboda haka na annabi zan ɗauka, kai kuma riƙe kayanka. To kaga duk wanda kai wani sai ya ce to ashe ba Allahumma kake ki ba. Yanzu ya gane malamin sa ƙarya yayi masa kenan, yaudarar sai yake so yi. Ya gane ba Muhammad kake ki ba, ya tabbatar kana son Allah, kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya rage me jerin da ya kawo wannan nashi na karan kansa ne, kai shine kawai baka yarda da shi ba. Karkarinta ya ce abin da ya kawo mai kyau ne, to a nan sai ka tambaye shi ka ce na ji naka mai kyau ne, na Annabi Muhammad ma ko mai kyau ne, dan ba za ka iya ce masa mummuna ba. Da naka na Annabi Muhammad da na Annabi Muhammad dole a samu mai kyau da mafi kyau. Yanzu wanne ya fi kyau tsakanin naka da na Annabi Muhammad? In mun sallama kyan naka din, mun sallama maka jadlan dan mu ji daɗin jayayya da kai, mu kure ka cikin ruwan sanyi, mun sallama maka yana da kyau, da naka da na Annabi Muhammad wanne ya fi kyau? Dole ce na Annabi Muhammad ya fi kyau. To ko bayan za a yi ɗau mai kyau in ƙyale mafi kyau, lalle ne zan ɗauki mafi kyau ne in bar mai kyau. Dole ne ka bi shi a wannan kiyasin har ya fahimta. To kaga da yawa daga cikin mutane mabiya 80 cikin 100 har 90 cikin 100 ɗinsu, wallahi duk an ɗora su ne akan suna son gaskiya aka ɗora su, kuma suna ji a cikin zuciyarsu abin da suke daidai ne, amma malamai ne suka ha'ince su. Su ko malaman abin da suke lura da shi, abin da suke samu daga wajen mabiyan. Ana taiwa malamai hidima, tunda an ce ka washe hidima, in ka washe hidima Allah zai soka, in kai kaza Allah zai soka.
Duk adabai bai ka nemi tabarruki shehi, kai baka da albarka sai ka nema wurin sa. Waye baka labarin shi mai albarka ne? Ba a kiyasin malamai da annabawa. Annabawa albarka su sananniya ce, da haka lokacin annabi sahabbai suna yin tabarruki da shi, su yi tabarruki da ruwan alwalarsa, a tara ruwan a sha ko kuma a watsa a jiki. Ruwan alwalar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da tattara shi ake. A yi tabarruki da gashin su masa da ya aski, duk ana tabarruki da ita, tunda annabi ma'lumul baraka. Amma bayan annabi ya kau, Abubakar ya hau halifanci ya yi shekara 2, wane ne ya taɓa yin tabarruki da ruwan alwala Abubakar cikin sahabbai? Umar ya zo ya yi shekaru 8 ko 10, waye ya tabarruki da ruwan alwalan Umar? Usman ya zo ya yi adadin shekaru kwatankwacin waɗannan ko sama da waɗannan, waye ya tabarruki da alwalansa? Ali ya zo diya waɗannan, kuma waɗannan su ne annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yanzu dole ka samu kanka cikin matsala wajen ba mu ansa, ko ka yadda cewa lalle yin tabarruki ɗin nan ana yi ne da abin da ake tabbas nassi ya nuna ayi tabarruki da shi, sai mu ce eh yanzu kai adalci, banda annabi ba za mu yi tabarruki da kai ba, tunda ba a yi da Abubakar ko da Umar ko da Usman ba, iyakacin abin da muka sani. Ko ka ce a'a, ai kai mai albarkan ka na zamanin ka, shehin ka yafi Abubakar, yafi Umar, yafi abin nan albarka ne, shi yasa shi albarkarsa sananniya ce, da haka ake nema, su kuma tasu ta dan shiga duhu ba a gano ta ba, da haka ba a nema ba. To sai jama'a duk su gane ka kuma su baka sunan da ya dace da kai, wanda ni ba zan faɗa musu ba. Ga wazi da faɗakarwa ya wuce wannan? Ai ba abin da ya wuce faɗakarwa. Duk abin da zaka yi ka buga mutum da basira da hankali, in dai da tunani zai gane. To dan saboda haka ya jama'a, ana neman albarka ga abin da aka san yana da sanannen albarka. Duk waɗanda suke mabiya kuma sai ka bi su a hankali wajen faɗakar da su, karka ce za ka yi faɗa da su ko rigima. In ka kana faɗa baka da hujja kai ma. Duk wanda kaga yana faɗa ko yana rigima baya da hujja, amma mutumin da yake da hujja baya neman rigima. Da mutum ya zo yana huci sai ka ce zauna, me yi zafi? Bai hucewa ba shi ruwa ya sha, sai ku tattauna bayan ya huce. Amma yayi zafi kai zafi, to kuma ina za a samu sakamako? Ba wani sakamako da za a samu sai dambace dambace kenan. Na'am.
A tambaya da ƙarshe ne malam.
Ta ƙarshe ba?
Na'am, haka. Shike da malam.
Ita ce ta ƙarshe? To wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum. Ka sanya harami za ka yi aikin haji ko umara, kana kan hanya kafin ka kai ga garin Makka sai hanya ta ɓaci, wato ko ƴan fashi suka tara hanya, ko kuma ana yaƙi, ko kuma an je gulbi kuma babu abin ƙetarewa, uku sirtum kenan, an iya an katangance ka ba yadda za ka yi. To daga daidai inda wannan matsala ta faru sai ka yi aski, ka cire kayanka na ihrami, ka sa kayan gida, daidai kake da kayan umara. Sai in ka samu hali kuma ka sake koma, amma yanzu ladan ka ya riga ya tabbata. Annabi ce to ku je ku yi aski, tunda an ce ba za mu shiga Maka yanzu wasu shekara mai zuwa, an riga ai sun tumu wasu shekara min hadi. Sai sahabbai suka damu haka, ya za a ce wa wani ba za a wannan ba, ku ƙyale shi ba dai dan sa ƙyale ne sun da shawara nan, amma ai ko da ƙarfi sai an shiga Makka nan, a da ya ƙyale shi, suka ƙyale annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku je ku yi aski, kowa ya zaman sa shi bai ƙyale annabi. Umar dan Khattab yake cewa wai shin ba akan gaskiya muke ba, su kafiran da suna kan bata? Yace akan gaskiya kuke, kuma su kafirai akan bata suke. Yace kuma ba ka ce Allah ya nuna maka a mafarki za mu shiga Makka muhalliqina rusa kuma muqassirina ba? Yace na yi mafarkin an nuna mun, amma na ce maka wannan shekarar nan ba shiga ba yanzu ko ba za shiga ba kenan gaba ɗaya. Umar dan Khattab ya ce ni dai a wannan lokacin na samu kaina cikin wani irin hali. Sai annabi ya tashi sai ya shiga wurin matarsa Ummu Salma, ya ce halakan na mutane sun halaka. Tace saboda me? Yace gashi na umarce su kowa je aski kuma sun yi banza da ne sun ki tashi je su yi. Tace ka ga yadda za a yi makin Allah, ka tashi ka je gaban su ka kirawo wanzami a fara yi maka, kar ka ce komai, ka kirawo wanzami ya yi maka tal, ka tashi ka ba su wuri ka tafi. Ce haka za a yi. Sai annabi ya tashi sai je kirawo wanzami aka yi masa aski a gaban sahabbai. Yau tashin sa ke da wuya sai suka yi targenge ne ya kowa na cewa ni ma ai mun ni ma. To kaga da annabi ya samu damuwa lokacin da umarni sai musu cewa ku je ku yi aski, suka ki tafiya. To balantana ni yanzu umarni na ba shari'a ba ne ba, isarwa kawai nake, sai dai in ce Allah ya ce, annabi ya ce, kila lokacin da na faɗa ya ji hujja ba ta gamshe shi ba.
Yana da dama ya sake tunani, yana da dama ya je wurin malamin da yake ganin ya fi yadda da shi, har kafin lokacin da zai zo ya fahimci abin da na faɗa masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Kaga ba zan tilasta ba in ce dole sai yayi kaza yanzu. Saboda haka ya kamata ku fahimta, lokacin da dukkan umarci mutane da yin wani abu, abin da ake so kai da mutane su saurare ka tukuna. In har za su saurare ka, ka riga ka ci riba. To kuma sai ka zo gyara, ba ka iya gyara komai lokaci guda. In mutum na barna guda 10, sai ka duba wacce ce tafi girma, ka yi ƙoƙarin hana shi, ka ƙyale shi ya ce sauran. Ba dan ya halatta ba, saboda in ka ce masa ya daina kaza gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka, sai ya samu mutane suna kisan kai, suna shan giya, suna caca, suna zina, suna yanke hulɗar jakadanci da tsakaninsu da yan uwansu, ba zumunci. A hankali a hankali ya ce kaza, a hankali a hankali ya ce kaza, sallah ta sauka, sannan zakka, sannan kaza, a hankali a hankali. Ta ce da Annabi ya zo rana ɗaya ya ce dole a bar shirka, a bar shan giya, a daina caca, a daina zina, da sai Laraba sun ce kai ba za mu bari ba. Amma da ya zo maka ba ruwan shi, kowa na shan giya, sai ya ce kawai abin da aka ce ku bauta Allah shi kadai. Bai hana su shan giya ba, bai hana su zina ba, bai hana su menene ba. A hankali a hankali sannan aka rinka hana wancan ababa. Da aka zo giya ba haramta ta ma a matakin farko gaba ɗaya, sai a ce bai kamata a yi kaza ba. Daga baya a ce kar ku sha lokacin da kuke cikin sallah. Bayan an dan nade sannan aka ce to daga yau an hana gaba ɗaya. Kaga a hankali a hankali ake bin al'amura. Dan haka ake so duk wanda zai yi wa'azi ko zai yi karantarwa, babban abin da ake so ya himmata da shi, ya tabbatar duk abin da zai faɗa wa mutane yana da kwakwalar hujja a kai. Abu na farko kenan. Abu na biyu, lokacin da duk ya sa mutane 10 a gabansa, ya ɗauka cewa biyu ne za su yarda da abin da zai faɗa, takwas ba lallai ba ne ba su yarda, amma dai za su iya zama su ji ko da ba su yarda ba, kuma gobe sa iya dawowa. A hankali a hankali za su yarda. Amma baka da damar da zaka iya lankwasa zuciyar ɗan adam lokaci guda. Saboda haka dai abin da nake so ga yan uwa, in aka riga aka ce an yi fatawa, an yi ta riga ta wuce, to a ƙyale ta riga ta wuce. Wanda yake neman karin bayani sai ya nemi kasir kasir. Ina jin su Malam Musa Ladan suna da kasir kasir din, su Alhaji Khalid duk suna da kasir kasir din abubuwan da suka faru a darussan baya. Allah shi mana gaban kai tana.
Wani mai tambaya ke cewa wani idan mutum ba zai je aikin hajji ba kada ya yanke farce, wani gaskiya ne shi wannan wata zuwa da
Eh?
Mutum ba zai samu zuwa wata aikin hajji a wani lokaci kada ya yanke farcen har ba lokaci ya wuce bayan sallah.
Eh. Ana magana ne ga wanda zai yi layya. Da aka ce idan wannan watan ya kama kar mutum ya yanke farcensa ko ya aske wani gashi jikinsa, ana magana ne ga wanda zai yi layya, kuma shi ma ba dole ba ne ba, mustahabi ne. Idan mutum ya yanke ba a cewa ya laifi ko layyarsa ba ta yi ba. Wanda ko baya da niyyar layya, baya da halin layya, ya je ta askin sa ko yaushe ma ya ga dama, wannan ba hana shi ba.
A wani mai tambaya ke cewa in an yi sallah raka'a biyu kafin a shiga na uku, wasu sukan yi kabbara a zaune, wasu sai sun miƙe, wanne ya fi inganci?
Kaga wannan ba an ansa ta so adadi da dama. Idan aka yi raka'a biyu a sallah za a tashi zuwa ta uku, waɗansu suka yi kabbara tun daga zaune, waɗansu kuma suna miƙewa tare da kabbara, waɗansu sai sun miƙe tsaye, wanne yafi inganci? Mun riga mun yi magana akan wannan tun. Annabi na yin kabbara tun daga zaune sannan ya miƙe, wani lokacin yana miƙewa tare da kabbara sallallahu alaihi wasallam. An samu yayi wancan, an samu yayi wannan, amma a ce sai ka miƙe tsaye kyan sannan kai kabbara, wannan bai tabbatar ga annabi ba. Magana ce daga cikin maganganun malaman fiqh, kuma ijtihadi ne. Menene hujjar su? Suka ce akwai hadisin da yake cewa asalin sallah raka'a biyu biyu ce da lokacin da aka wajabta ta, fazidat fil hadari wa ubqiyat fis safari. Halin zaman gida sai aka ƙara ta zama sama da biyu, amma a halin tafiya sai aka ƙyale ta yadda take. Sai suka ce to idan muka kalli wannan hadisin ya nuna da sallah raka'a biyu ce, yanzu an ƙara akan biyu dangane da mazaunin gida, amma a halin tafiya an ƙyale ta yadda take. To tun da wannan biyu da aka kawo na ƙarshe a cikin azhar da la'asar da isha da ɗayar ƙarshe a cikin magariba, su ƙaro su ne aka yi, ba su da alaƙar ta farko ta da. To ai wancan ta farko ta da, in za ka yi wancan biyun na farko kana yin kabbara harama ne a tsaye ko a zaune? Sai suka ce a tsaye ne.
To ya kamata wannan ƙarin da aka yi in za ka yi musu kabbara su ma ya zanto a tsaye kai kamar da kai wancan. Kaga wannan kiyasi ne ko ijtihadi? To amma wancan magana da ke cewa annabi na yin kabbara zaune, hadisi ne na Abu Ya'la al-Musali, ingantaccen hadisi. Magana cewa yana miƙewa tare da kabbara, wannan shi ma hadisi ne ingantacce cikin Bukhari idan ban manta ba. To ka'ida ko ta malaman usul fiqh suna cewa la qiyasa ma'an nas, la qiyasa ma'an nas ko la ijtihada ma'an nas, la ijtihada fi mawridin nas. In aka ce ga ijtihadi, ai aka ce ga nassin hadisi karara, to ba magana ijtihadin wani kuma. Na'am.
A wannan wajen zai ke cewa ya hukunci mutumin da yake in ya ci wannan abu ko ya ci naman uwarsa ko da uwarsa, bayan daga baya zai ci ne hukunci?
Wannan mummunan magana ce da mutum yake yin ta wadda bata dace ba. Mutum ya nuna wani abu ya ce in ya ci kaza, kamar ya nuna wani abu wanda yake na haram ya ce kamar ya ci kaza ne. Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, kar ku haramtawa kanku dadadan al'amuran da Allah ya halatta muku. Wala tatadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin, kar ku ƙetare iyaka, Allah baya kaunan masu ƙetare iyaka. Wannan magana da ya mummunan kalma ce, tana buƙatar istighfari da tuba da ƙudurin aniyar cewa nan gaba ba zai sake maimaita irin ta ba. Na'am.
A wannan mai tambaya ke cewa malam, ya matsayin wani ce wai sanya agogo ta hannun hagu da zobe haramun ne, shin maganar nan gaskiya ce?
Baya cewa haramun. Idan mutum ya ce ka sanya agogo ta hannun hagu ka aikata haramun, baya da hujja karara a addini, baya da nassi ai iyakacin sani da sai dai idan mutum yana da shi to kaga zai iya kawowa daga nan zuwa wani lokaci, amma iyakacin sani da baya da hujja. Abin da suke cewa wanne ne yafi, ka daura a dama ko ka daura a hagu? Wanne ne yafi, ka sa zobe a dama ko a hagu? Masu cewa a dama za su suka ce saboda annabi yuhibbu tayamuna fi kulli yawm fi kulli shay, yana son dama cikin dukkan al'amuransa. To tunda yana son dama cikin al'amuransa, ko zai sharce gashin kansa yana farawa da tsagin gashin kansa na dama. In za a yi masa aski yana biyo manzami ɓangaren gashin kansa na dama a fara askewa kafin a zo na hagu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan za a ce abin nan da yake yi wato ainihin mustahabbi ne mutum ya yi shi, amma ba a cewa in kai kishiyarsa kayi haramun, dan kishiyar mustahabbi ba haramun ba ne kishiyar mustahabbi. Ja'izi zai iya zama kishiyar mustahabbi, haka kuma makruhi zai iya zama kishiyar mustahabbi, amma baka cewa haramun shine kishiyar mustahabbi. To dan haka wannan shi ma yana cikin abubuwan da bai kamata a yi su da zafi ba. Sai ka ce mafifici mutum ya sa a dama, amma mutum ya sa a hagu ba haramci ne ba. Mafifici ya sa a dama saboda annabi na fifita dama cikin dukkanin al'amuransa. Wallahu a'lam. Kamar yadda ake cewa ne a ƙarin bayani, annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ce yazkurullaha fi kulli ahyani ko fi kulli ahwalihi, a cikin kowane hali annabi na ambatan Allah. To kaga cewa yana cikin kowane hali, ma'ana ko da yana cikin janaba ko da baya da alwala yana ambatan Allah. Amma sai aka rawaito hadisi wata rana annabi na zaune sai wani sahabi ya zo ce assalamu alaikum, annabi ko baya da alwala, sai haka ya dafa bango, sai ya shafa hannunsa, hannayensa guda biyu zuwa wuyan hannu, ya shafe fuskarsa gaba ɗaya, yana nufin yayi taimama kenan. Sannan ya ce wa alaikumus salam. Ya nuna kamar makruhi ne annabi ya kiya ambaci sunan Allah baya da alwala. Fadin sallama fa wa alaikumus salam sai da ya taimama. Amma can ga hadisin Aisha ta ce annabi yana ambatan Allah a kowane hali. Sai malamai suka ce ya za mu da wannan hadisai guda biyu? Sai suka ce hadisin farko na cewa yana ambatan Allah a kowane hali dan ya nuna halacci ne, ya halatta ko da kana cikin janaba ka iya istighfari, ko da mace tana cikin al'ada ta iya istighfari, ta iya salatin annabi. To amma lokacin mustahabbi ne, mafifici ne ya kasance mutum ya yi alwala kafin ya aiwatar da wannan ibada. Amma in mutum ya yi ta halatta, ibada ta halatta kuma ana sa ran za a bashi lada. To kamar haka ne alaka tsakanin wancan da kuma wancan da muka ambata da. Wallahu a'lam.
A tambayar mu kuma na gaba shi ne kamar da jiya ma da ya alƙawari wajen walima cewa akwai an samu game da ainihin zuwa aikin hajji na bana. Shi ne wasu lokuta suna faɗakarwa mana kai.
To me ake so a kai game da zuwa aikin hajjin bana?
Yi magana kina akan hukuncin aikin haji da yadda ya kamata alhazai da yadda za su ɗauki harama da sauransu. Abu yadda yake wukana wannan baya buƙatar wata fitawa, domin abu ne wanda duk wanda yake bin kafofin watsa labarai ya san me ya faru. Illa iyaka abin da nake shawartar yan uwa shine kar mu rinka saurin yanke hukunci kan matsaloli da suke da alaka da siyasar duniya, sai mu rinka bin diddigin al'amari. Wani zai zo ya ce maka ai laifin gwamnatin ƙasar mu ne, wani zai zo ya ce maka ai laifin Saudiya ne, wani zai zo ya ce ai America ta tilasta Saudiya cewa ta hana alhazan mu zuwa. Duk waɗannan ra'ayoyi ne wanda a iya karɓan su, a iya jefar da su gwargwadon yadda suke da hujja ko rashin ta. Illa iyaka duk abin da mutum zai faɗa ya zanto tabbas ne yake da shi, ba zato ba ne yake. Yau mu'amala tsakanin ƙasa da ƙasa dole ko mutum ko ya ki ko ya so dole siyasa ta shiga ciki, dole akwai siyasar duniya a yau. Siyasa a yau ta zamanto kamar ƙwarin wake, dole a cire shi. In ka ce sai ka fitar da ƙwarin zaka ci, sai dai ka zubar da waken gaba ɗaya. To don haka haka siyasa take a duniyar yau. Kuma ababai ne da suke a kukkulle, wani lokacin warware su da tantance manufofinsu yana da wahala. Saboda haka ba zan iya wani dogon bayani akan wannan ba, ina ganin lokacin dogon bayanin bai ba, in yayi za a yi insha Allah.
A wannan tambayar yake cewa mutum ya ga auren shi da mace, amma sadaki ya karanta da ita wani ɓangare na Alƙur'ani, tun kafin ya gama wannan karantarwar sai ya isa da ita ko sai ya gama karantar da ita?
Ai nikahu tafwid ya halatta, tunda dai mun san akwai nikahu tafwid. Nikahu tafwid shine a ce wannan bawan Allah an aurar masa da wanci, amma sadakin da kuma nawa za a bayar sai nan gaba za a faɗa bayan an gama shawara ko bayan ta gama shawara da alwalinta. Jama'a a daura aure, aka daura, kowa ya yarda an daura aure da sadaki, sai dai ba san kono ba ne. Wannan shine nikahu tafwid, kuma Allah ya magana sa cikin Alqur'ani. La junaha alaikum in tallaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wannan shine nikahu tafwid, a daura aure ba tare da an tantance sadakin ba, amma ba cewa aka yi ba a yi da sadaki ba, za a yi, amma nan gaba bayan mun gama shawara za mu faɗa maka ko nawa ne. Jama'a daura aure, an daura, an bashi ya karɓa bisa ga sadakin da za a ambata nan gaba, ya halatta wannan. To idan muka duba cewa nikahu tafwid ya halatta, yanzu kenan in aka ce sadakin wance shine ka karantar da ita juzu amma ko izufi 5, an fara an yi izu 1 kafin a kai 5 sai ka kusance ta, ba wani laifi da kai. Ai ba dai an daura ba, shikenan magana ta kare. Malam Musa, za dai ka karantar da ita ko? Ya halatta. Kana da niyyar karantarwa, ya halatta. Domin idan daga baya kake karantarwa to kuma a iya tilasta ka a karɓi sadaqul misli. Sai a duba a ga makamanciyar wance da take da wayewar kai kaza, ko take da takardar shaida kaza, ko take da ilimi kaza, ko take da shekaru kaza, ko kyawu kaza, ko ladabi kaza, makamanciyarta in za a bata sadaki na kuɗi nawa ya kamata a bata, sai alƙali ya kaddara, sai a ce to tunda ka ki karantar da ita yanzu sai ka ba da wannan sadaqul misli na kuɗi.
Wannan mutum bai ke cewa ya halitta mutum mace da tana cikin haila ta karanta Alƙur'ani, ko mutum da yake cikin janaba, akwai janaba a cikin sa zai karanta Alƙur'ani?
Idan mutum yana cikin janaba ya halatta ya karanta Alƙur'ani, tabawa ne aka ce kar ya ɗauka ko? Ha kuma idan mace tana cikin al'ada ya halatta ta karanta Alƙur'ani. Ba wani nassi na hadisi ingantacce ko nassi na Qur'ani da ya hana wannan. Ana kafa hujja da ababai guda biyu. Hadisin dazu na farko da Aisha take cewa annabi ya kasance yazkurullaha fi kulli ahwali, yana ambatan Allah a kowane hali. Suka ce a nan tana nufin ko da yana cikin janabai, fi kulli ahwalihi. Idan kuma an ce yazkurullaha, Qur'ani yana shiga cikin zikirullahi. Dan Allah ce inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu lahafizun. وما أرسلنا قبلك إلا رجال نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم تعلمون لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم ولقد أرسلنا ولقد من آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Azzikru suka ce shine alquran, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati llahi zuwa ƙarshe. Suka ce to an ce yazkurullaha fi kulli ahwalihi, wannan yana nuna ko da ana cikin janaba dan an karanta Qur'ani ba laifi akai ba. Wannan kenan. Dalili na biyu, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da annabi ya taho aikin haji shi da sahabbai ciki har da matarsa Aisha. An kusan shiga garin Makka sai ya kasance jinin al'ada ya zo mata. Gashi za a yi dawafi, sai annabi ya ce dukkan abin da mai aikin haji yake yi ki je ki gaira Allah ta tofi bil baiti hatta tathuri, sai dai ba za ki yi dawafi ba har sai kin samu sarki. To faɗan annabi cewa sallallahu alaihi wasallam duk abin da mai aikin haji yake yi ki je ki, kaga za ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kaga za ta ambaci Allah a kwanakin Mina, dan Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn. Sai suka ce wazkurullaha har karatun Qur'ani ya shiga cikin zikirullahi. Kaga kenan za ta je tsayawan Arfa, a tsayawan Arfa kuma ana istighfari ana hailala, har annabi ya ce mafificin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa, mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga duk za ta yi wannan, za ta yi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Za ta yi kwanan Muzdalifa dan ya ce if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil baiti hatta tadhkuri. Duk abin da mai aikin haji ke kije ki, suka ce mai aikin haji kuma yana karanta Qur'ani ya halatta ya karanta. Da a ce bai halatta ba mutum ya karanta Qur'ani yana da jinin al'ada da annabi ya hana ta, amma tawafi kawai ya hana ta, saboda tawafi sharadin sa shine sharadin sallah. Yadda ka san sallah sai da tsarki sai da alwala, haka tawafi. Dan annabi ce at-tawafu salatun, shi dawafi sallah ne. Bambancin su da sallah, an halatta maka yin magana a cikin dawafi, ka iya magana da kai da dan uwanka, amma ba a halatta maka ba a cikin sallah. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. To wannan shine babban dalilin da ke nuna halaccin karatun Qur'ani a kowane hali kake ci. Ai magana tabawa daban Malam Musa, kuma na gabatar da ita tun farko. Ai karantawa daban kuma tabawa daban, ba za ka iya karanta da ka ba, amma tabawa kuma wannan wani abu ne daban. Tabawa kuma ko ba karanta za ka yi ba, to shi kuma wannan hukuncin sa daban. Ai kana iya ɗaukan shi ko da ba karantawa za ka yi ba, to shi wannan hukuncin sa daban. Tambayar da aka yi karatun aka yi, to karatun kawai muke ba da fatawa kansa banda tabawar.
A tambayar mu kusan na ƙarshe wanda za mu tashi sai gobe za mu ci gaba. Wannan mai tambaya yake cewa wannan aya ta cikin suratul Maryam da Allah yake cewa minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Shin wannan wajibi ta nuna cewa kowa zai shiga wuta kafin ya aljanna, ko ya hakika ne fasarar?
Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiya. Farko me ma'anar aya? Allah ce wa in minkum, in a nan gurin bi ma'ana ma annafiya, ma minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku ko mutane illa wariduha face sai ya gangara zuwa gare ta, ita me ita wuta. Sai ce kana ala rabbika, hakan ya kasance a wurin Ubangijinka hatman, wani abu na dole, makariyan zartacce wanda ba wanda ya sai kaushe masa. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ce thumma nunajji alladhina taqaw, sannan sai mu tsamar da wanda suka yi takawa suka ji tsoron Allah. Wa nazar zalimin fiha jisiya, sannan sai mu shigar da azzalimai a cikin ta jisiyan suna gurfanannu. To wannan aya akwai saɓani akan malamai dangane da fassararta, menene yake nufi da illa wariduha? Sukan ce lafazin waridu daga warada yaridu wurudan ne. To lafazin warada yaridu wurudan yana zuwa da ma'anoni. Warada bi ma'ana qaruba, yana zuwa warada bi ma'ana dakhala. Menene ma'anan warada? Kamar da Allah ke cewa walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, a cikin kisar Annabi Musa ko walamma warada ma'a Madyana, yayin da ya kusanci ruwan mutanen Madina ko ya shiga cikin ruwan mutanen Madina, ya kusanta ne ko ya shiga? Kaga nan warada bi ma'ana qaruba. Walamma warada ma'a Madyana Wajada alaihi ummatan, sai ya sami jama'atan minan nasi yasqun, wa wajada min dunihim.